Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi. Yau muna Litinin 6 ga watan Janairu shekarar 2025. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya rantsar da ƙarin sabbin kwamishinoni bakwai da masu bashi shawara na musamman 13 da kuma manyan sakatarorin gwamnati guda shida. Da yake rantsar da sabbin kwamishinonin a gidan gwamnati, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya hore su da su zamo masu gaskiya da riƙon amana a yayin gudanar da aikinsu. Sabbin kwamishinonin da gwamnan ya rantsar sun haɗa da Alhaji Shehu Wada Sagagi, wanda zai riƙe ma'aikatar kasuwanci da masana'antu, sai Ismail Aliyu da zai riƙe ma'aikatar kuɗi da kuma Alhaji Gaddafi Shehu a ma'aikatar lantarki. Sauran su ne Alhaji Ɗahiru Hashimu a ma'aikatar muhalli da Abdulkadir Abdulsalam a ma'aikatar raya karkara da ci gaban al'umma da kuma Comrade Ibrahim Waiya a ma'aikatar yaɗa labarai, sai kuma Alhaji Nura Iro Ma'aji a ma'aikatar kula da kadarorin gwamnati. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce naɗin nasa an yi shi ne bisa cancanta, la'akari da ƙwazonsu da gudunmawar da suke bayarwa wajen ci gaban al'ummar jihar Kano. Kazalika gwamnan ya sauya Adamu Aliyu Kibiya daga ma'aikatar kasuwanci zuwa ma'aikatar jin ƙai. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu nasarar cafke wani matashi da ake zargin sa da sace wata ƙaramar mota ƙirar RAV4 Mini Jeep mai lamba YAB 881 JK Abuja. Da yake tabbatar da samun nasarar, mai magana da yawun rundunar 'yan sanda SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ta cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a yau Litinin, ya ce tun a ranar 28 ga watan Disamba shekarar da ta gabata da misalin ƙarfe 5 na yamma, tawagar 'yan sanda da ke yaƙi da satar motoci a sashen binciken manyan laifuka na jihar SCID ta gano motar ƙirar RAV4. A cewar sanarwar, motar mai launin toka-toka an gano ta ne yayin wani sintiri a kwanar Ungwaggo da ke ƙaramar hukumar Ungwaggo a jihar. Binciken da aka gudanar a farko-farko ya sa aka kama babban wanda ake zargin mai suna Bala Sani mai shekara 40 a ƙaramar hukumar Funtuwa da ke jihar Katsina. A cewar sanarwar, an kama wanda ake zargin ne tun a ranar 4 ga watan Janairun wannan shekarar a mahaifarsa da ke Kwada Kwatas, ƙaramar hukumar Katsina. A yayin binciken farko, wanda ake zargin ya amsa laifin haɗa baki da wani mutum don satar motar ƙirar RAV4 daga Zariyar jihar Kaduna. Ya ƙara da cewa shi ne da kansa ya tuƙa motar zuwa Kano da nufin siyar da ita, amma da ya fahimci akwai jami'an 'yan sanda kusa da junction na Ungwaggo, sai ya yi gaggawar barin motar ya tsere zuwa garinsu. Kiyawa ya ce a halin yanzu dai ƙaramar motar Jeep ɗin da aka gano tana hannun hukumar su, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da wanda ake zargin a gaban kotu. Rundunar ta kuma buƙaci mai motar da ya kai rahoto ofishin hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ko kuma ya tuntuɓi wannan lambar waya 08067885568 da kuma shaidar cewa shi ne mamallakin motar. Nan kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce batun sauya jam'iyyar da ake cewa ya yi ba gaskiya ba ne. El-Rufa'i ya yi wannan jawabi ne biyo bayan raɗe-raɗe da ake yaɗawa cewa ya fice daga jam'iyyar APC inda ya koma jam'iyyar PDP. A wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, El-Rufa'i ya ce jama'a su yi watsi da duk ƙarairayi da raɗe-raɗin da ake yaɗawa game da jam'iyyar siyasarsa da yake ciki, inda ya ce tuni ya umarci lauyoyinsa su yi abin da ya dace dangane da masu yaɗa labaran na ƙarya. Gwamnatin jihar Sokoto ta jajanta tare da yin alƙawarin tallafawa waɗanda gobara ta shafa a yankin ƙarar 'yan niƙa da ke cikin kasuwar Kara a Sokoto. Gobarar, wadda ta lalata shaguna sama da 50, ta lalata injinan niƙa guda 132 tare da cinye kayan abinci masu yawa kamar shinkafa, gero da kuma wake, inda ta yi sanadiyar asarar miliyoyin naira. Mataimakin gwamnan jihar Alhaji Idris Gobir ya ziyarci gurin da lamarin ya faru domin jajanta waɗanda abin ya shafa a madadin gwamnatin jihar. A yayin ziyarar tasa ya sanar da kafa kwamitin da zai tantance irin ɓarnar da gobarar ta yi tare da bayar da shawarar ɗaukar matakan da za su hana faruwar hakan nan gaba. Ya kuma tabbatarwa waɗanda abin ya shafa cewa gwamnati za ta ɗauki matakin gaggawa da zarar kwamitin da aka kafa ya gabatar da sakamakon bincikensa. Shugaban ƙungiyar masu niƙa, Malam Yakubu Bello ya bayyana alhininsa game da ɗimbin asarar da suka yi, inda ya bayyana mahimmancin da injinan niƙan ke takawa a harkokinsu na yau da kullum na kasuwar. Nan kuma ƙungiyar dattawan Arewacin Najeriya ta koka kan rashin shigar da ƙwararru a kwamitin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci ofishin ministan shari'a da na majalisar ƙasar nan su kafa domin sake duba ƙudurorin haraji cikin tsanaki. Ƙungiyar ta ce bai kamata gwamnati ta nemi a kawo sauye-sauye cikin gaggawa kan batun dokar harajin ba, inda ta ce aiwatar da dokar ba tare da tuntuɓa yadda ya kamata ba zai iya janyo wa jihohin yankin illa. Farfesa Abubakar Jika Jiddare, wanda ɗaya ne daga cikin shugabannin ƙungiyar, ya ce kawo yanzu sun kammala yi wa dokar harajin duba na tsanaki, kuma tuni suka haɗa rahotonsu, wanda hakan ya sa suke ganin dole a sake nazari kan ƙudurin. A nan kuma babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya ta PDP ta ce za ta samu ƙarin kujerun gwamnoni a zaɓen shekarar 2027, ƙari a kan guda 12 da take da su a halin yanzu, sannan kuma za ta karɓe mulkin ƙasar. Jagororin jam'iyyar ne suka bayyana hakan a lokacin da suka kai wa gwamnan jihar Bayelsa ziyara, wato Sanata Douye Diri, kamar yadda tashar Channels ta ruwaito. Ma'ajin jam'iyyar, Alhaji Ahmad Yayare ne ya bayyana hakan a madadin jam'iyyar, inda ya ce yanayin yadda ƙasar ke fama da taɓarɓarewar tattalin arziki ne ya sa PDP za ta samu sauƙin samun nasara a shekarar 2027. Ya ƙara da cewa babu abin da zai hana PDP karɓe mulkin ƙasar nan, domin yanzu APC ba ta da abin da za ta yi kamfen da shi saboda yunwa da talauci da ya yi yawa a ƙasar. Rundunar Sojin Najeriya ta tabbatar da samun nasarar kashe guda daga cikin mutanen da ke aikata ta'addanci a ƙauyen Bamamu da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara mai suna Sani Rusu. Mai magana da yawun rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma, Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi ne ya bayyana hakan ga manema labarai kan nasarar da suka samu. Ya kuma ce sun ƙwato makamai daga hannun 'yan ta'addan tare da tashin wasu daga cikin maɓoyarsu a jihar. A nan kuma hukumar shirya jarabawar kammala makarantun sakandare ta Yammacin Afirka, wato WAEC, ta bayyana cewa daga yanzu duk ɗalibin da yake son sake zama don gyara jarabawar ba zai jira sai wata shekarar ba. Mai magana da yawun hukumar, John Kapi ne ya bayyana hakan ga manema labarai a ƙasar Ghana ta cikin wata sanarwa da aka fitar. Ya ƙara da cewa daga yanzu hukumar za ta riƙa shirya jarabawar ga waɗanda suke son gyara ne daga watan Janairu zuwa Fabrairu. Sanarwar ta kuma ce hakan na zuwa ne a gyare-gyaren da hukumar ke yi na gyara tsarin yadda ake gudanar da jarabawar. Daga ƙetare kuma, a jihar Maraɗi ta jamhuriyar Nijar, a wannan makon an sanar da amincewa da buɗe gonaki ga makiyaya domin su shiga da dabbobinsu don cin karmami da sauran tarkacen gona. Dama dai akwai wata yarjejeniya tsakanin manoma da makiyaya ta baiwa makiyaya damar shiga gonaki bayan girbi domin yin kiwo na wani lokaci kafin a sake yin shuka. A baya dai lamarin ya sha haifar da rashin fahimtar juna tsakanin ɓangarorin biyu, har sai da ta kai ga mahukunta shiga tsakani tare da amincewa da wannan yarjejeniya. Shugaban hukumar kula da tsarin filayen karkara da dokokin da ke kare su a jihar ta Maraɗi, wato Malam Galo Badaje, ya bayyana wa BBC cewa ana gudanar da tsarin ne tare da sahalewar manyan ɓangarorin biyu da abin ya shafa, wato manoma da makiyaya, inda gwamnati ke ƙoƙarin bunƙasa lamarin domin haɓaka tattalin arzikin al'umma. Nan kuma hukumomi a ƙasar Saudiyya sun wanke wasu mata 'yan Najeriya guda uku waɗanda ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ce ta fitar da sanarwar hakan a jiya Lahadi, inda ta ce an kama su ne tun a ranar 5 ga watan Maris ɗin shekarar da ta gabata ta 2024 a birnin Madina. Sanarwar ta ce kotu ta wanke su ne bayan wata 10 ana shari'a. An kama matan ne bayan kama wasu mutane biyu 'yan Najeriya da miyagun ƙwayoyi da suka haɗa da hodar Iblis, inda aka zargi matan da taimaka musu wajen shigar da ƙwayoyin zuwa ƙasar. Sanarwar ta ƙara da cewa an miƙa matan ga ofishin jakadancin Najeriya da ke Saudiyya, kuma tuni aka fara shirye-shiryen dawo da su zuwa gida Najeriya.
Masu bincike a Koriya ta Kudu sun ce alhakin aiwatar da sammacin kama shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol a halin yanzu ya rataya ne a wuyan 'yan sanda, bayan masu bincike sun gaza kama shi a cikin kwanaki ukun da suka gabata. Har yanzu tsigaggen shugaban ƙasar na ci gaba da kasancewa a cikin gidansa, inda jami'an tsaro na fadar shugaban ƙasar da kuma gungun magoya bayansa ke ba shi kariya. A wata sanarwa da ya fitar, shugaban hukumar tsaron ƙasar Park Jong-jun ya ce ba shi da niyyar barin masu bincike su cafke shugaban. Ya ce ko da yake majalisa ta tsige Shugaba Yoon, shugaban ƙasa ne wanda jama'a suka zaɓa, kuma yana da 'yancin samun tsaro kamar yadda doka ta tanada. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace labaran, Abbas Abdulrahman, ni da na karanta, Aisha Ahmad Iguda, nake cewa mu.